Sai kuma wannan ziyara ta wato President na Fondation Film, tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Issoufou, wato wanda kowa ya san da yana cikin yanzu haka wani yankuri na jewoyi na ƙasashen duniya daban-daban, bayan mun gansa a yankin Bahrain da yankin wato Qatar su Emira a kwanaki, wato mun gansa kuma wato a Misir kafin wannan sommet na Sharm el-Sheikh, wato gashi kuma mun gansa a Alger, wato bayan Dakar da Ouaga da Bamako da ƙasashe irin su Benin da ɗan ziyarta kwanakin baya. Wato ya sake koma wani babban taro na wannan panel wanda aka aza a faɗin duniya, jigogi biyar wanda za su jagorancin neman shimfiɗa zaman lafiya kuma da ɓangaren duniya, musamman shi yana jagorancin ɓangaren yankin Sahel da Afirka, wanda bayan ziyarar da ya kai Alger, bayan dawo shi gashi kuma wato a Chadi, wato a nan ma ya gana da hukumomin ƙasa da ya samu karɓuwa da minista mai kula da wato wani ɓangare na wato ƙasa, wanda kuma wato za su tattauna ne akan duk wasu abubuwan da al'amura wanda suka danganta da security na wato neman shimfiɗa zaman lafiya a faɗin duniya, musamman a yankinmu. Wato kar ku manta kuma yana jagorancin wani panel wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗora masa nauyi na neman wato shimfiɗa neman wani fund, wato wani jarin kuɗi mai tsoka wanda za a yi ceinture verte, wanda za ta faru tun daga Mauritania, Senegal, ta biyo ta Mali, ta shigo Burkina, Nijar, da ta ratso yankin Sahel, wato wasu itace da za a dasa. Kuma a nan ma kun gan shi a Paris a kwanaki, inda su Macron suka ɗora masa wannan nauyi. Nan shi kan kanshi sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya ɗora masa kuma wani nauyi, har yanzu an rataya masa wani nauyi a madadin zo ziyarar shi a Niger. Sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya ya rataya masa wani nauyi da aka gayyace shi a New York a madadin wannan wato conference ta Nations Union da aka yi a kwanaki ba kai wata 2 ba, inda aka ɗora masa wannan nauyi wato na neman wato shimfiɗa zaman lafiya a kuma a yankin Sahel. Bugu da ƙari, bayan galoli da ɗaukaka da firi iri-iri, ga kuma wannan nauyin da ake ci gaba da rataya masa. Wato ya yi confirmé, ya nuna ma idon duniya cewa da wanda ba su yarda da demokrasiya ko kuma ba su yarda ba da wato tsarin mulki na demokrasiya, inda yake cewa après le pouvoir, wato y a une vie, wato bayan ma ka sauka daga jagorancin ƙasa akwai rayuwa, akwai wasu abubuwan da za ka yi. Gashi aikin shi ma na Fondation Film an hana masa, kowane lokaci ana sollicitance. Kai na mance a shi médiateur na Burkina Faso, kai na dai tsaya da nan, in an lalubo ba a rasa wani kuma. Wato bugu da ƙari ga jagorancin Fondation kin shi, ina ganin wannan cabinet nashi, ko ba shi ba, ko wanda ke yake tafiya mission mission tare su aiki a musu yawa. Wannan ɗaukaka ce ta Ubangiji, ba wani ba, ɗaukaka ce. Nan dai Afirka dai ba mu gani ba kusa kusa shugaban ƙasar da samu irin wannan galar yabon, babu shi, babu shi. Wato ko Houphouët-Boigny wanda har ya mutu bai samu Prix Nobel na paix ba, ya yi ya samu Prix Nobel de la paix bai samu ba. Har Nelson Mandela samu, wanda ya shekara 27 cikin kwasa ya hito ya zama president ya samu Prix Nobel. Houphouët-Boigny bai samu ba. Sannan ne shi Houphouët ya bar wannan kuɗi an buɗa su a madadin fondation gidauniya, ya ce nan neman zaman lafiya, duk wani shugaban ƙasa wanda ya taka rawar gani, wato a miƙa masa, wato wanda ya yi wani mulki ko wanda ya yi œuvrer pour la paix, wani abubuwa na neman zaman lafiya, a miƙa masa wannan prix. Shine Houphouët-Boigny ya bari.